Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sallamar Aliya ta saka su yin shiru. Kallon su ne sun yi tsuru-tsuru kamar marasa gaskiya. Na ce, "Me kuke yi a cikin ɗaki ku kaɗai? Ba kin ce zafi ake ba shine za ku yi wasa da lafiyar ku?" Kai Adda. Ramlat ta faɗa tana murmushi. Salmat ta ce, "Gyara tsayuwarki da kyau Addana, kin ji zafi kuwa a ɗakin nan?" Sai a yanzu na fuskanci ba zafi ko kaɗan. Amma me yasa ɗazun ta ce wa innarmu ta ƙunshe a ɗaki salon sanƙarau ya kama ta? Dama ana sanƙarau da sanyi ne? A'a, na ce ina kallon su. Yauwa, ko kaɗan ba zafi a yanzu Adda. Ko ɗazun da kika ji na ce wa innarmu hakan jan magana ne kawai. Mun jima ban mata irin wannan wasan ba shi yasa. Amma yanzu tun da kin dawo na san farin cikin gidanmu ya dawo. Murmushi ne ba tare da na tanka musu ba na ce su tashi su yi alwalar kwanciya. Suka amsa da to. Ni kuma na je gurin Baffa ne masa sai da safe, na jima sosai gurinsa kafin na je na wa Inna da Dada da Mama Yalwa. Dada ta ce gurinta zan kwana, na ce mata ta bari na yi alwala sai na dawo. Bayan na yi alwala na leƙa ɗakin mu har su Salmat sun yi bacci, da alama na jima sosai gurin babbana. Duk da kasancewar ba wani ƙarfi ne a jikina ba. Hakan na gyara musu kwanciyarsu, na musu addu'a, na shafa musu. Na sakar musu labule, na buɗe musu taga yanda iska zai shiga ɗakin daidai gwargwado. Sannan na koma gurin Dada tsohuwa mai ran ƙarfe. Asuba ta gari. Saboda coleslaw lokacin da ya isa gidansa ana sallar la'asar, parking ɗin motarsa ya yi alwala. A nan compound na gidan ya wuce masallaci. Bayan ya kammala sallah ya gaisa da ma'aikatan gidan ya wuce ciki. "Sannu da zuwa Alhaji." Waiwayawa ya domin ganin wa ke magana. Idanuwansa suka yi tozali da matashiyar tsohuwa tana goge-goge. Amsa mata ya yi tare da hayewa sama, zuciyarsa na gaya masa duk abin da zai yi sai dai ya yi, amma sai ta kawo masa 'yar aiki a gidansa. Amma sai ta kawo masa 'yar aiki a gidansa, abin da take so shi take aikatawa a lokacin da ta ga dama. Kwafa ya yi tare da zama saman ƙawatattun royal chairs da ke falon nasa ya yi thinking idan ya sha maganinsa a yanzu zai saka shi bacci. Ga shi bacci bayan la'asar ba kyau. Wayarsa ce ta yi ƙara, ko bai ɗauka ba ya san wace ce. Accepting ya yi kamar yadda ta ce video call ne. Sun ɗau lokaci suna magana, daga ƙarshe ta yarda da sai bayan isha zai sha maganinsa, amma kar ya kuskura ya koma hospital ba da saninta ba. Ok ya ce mata bayan da ya iya. Bayan ta kashe kiran ya kira ummansa, ita ce ta ɗauke masa hankali har time ya tafi ba tare da ya ankara ba. Bayan ya sallar magrib bai fito daga masallaci ba sai da ya sallar isha'i. Har ya ɗauko waya zai yi ordering ɗin abinci ya ji saukar muryarta a dodon kunnensa. "Hi babe." Ɗagowa ya kalle ta, fuskar ta cike da murmushi tana ware hannuwanta. Ta ce, "Surprise." Tare da zaunawa saman cinyoyin shi, har yanzu murmushin fuskar ta bai gushe ba ta ce, "Ka yi mamakin gani na gida at this time ko? Don't worry baby. Week ɗin nan duka naka ne, ba zan je ko ina ba. I will be with you. Are you happy?" Ɗauke idanun shi daga kanta ya without saying anything. Hakan bai dame ta ba, ta miƙe tsaye tare da kamo tafin hannunsa. "Let's go babe, your dinner is ready." Almost 2 minutes bai miƙe ba kuma ba shi da niyyar hakan. "Please babe, don't spoil my mood." Kallon ta yayi ta maraice fuska. "Please, I'm coming." "Okay." Ta faɗa tare da fara tafiya zuwa dining area. Sanye take cikin doguwar riga wacce bata rufe cinyoyinta ba. Black color wacce ta yi matuƙar yi mata kyau, ta yi packing na gashinta wanda ya sha gyara da ƙari da attach. Ƙafafuwanta sanye da takalmi masu matuƙar tsini baƙaƙe. Fararen sandala-sandalan cinyoyinta sun bayyana sai ɗaukar ido suke, tana taku ɗaya-ɗaya tana juya hips, ba wai tana yi domin ta ɗauke hankalin bebinta ba ne, a'a, hakan tafiyarsu ta manyan mata take. Ya ɗau lokaci kafin ya isa dining time, time ɗin da ya isa har ta yi serving ɗinsa. Bai wani ci abincin sosai ba ya miƙe. "Baby, ya ka ji girkin? Idan bai maka ba sai na saka a canza min wannan, a kawo min wacce ta fi ta ƙwarewa a fannin girki." Even now bai ba ta amsa ba, ya ci gaba da tafiyarsa, a zuciyarsa ya ce, "Da ana canzawa ke ce ta farkon da zan fara canzawa."
Jin shiru ya saka ta duban gurin da yake, ta ga ba kowa. Oh, tafiya ya yi? Ta ci gaba da cin abincinta. Bayan ta kammala ta dawo falo. Ta ga baya nan, sai ta wuce part ɗinta. Yana fita daga dining area, upstairs ya yi, direct bedroom ɗin shi ya shiga. Bayan ya watsa ruwa ya shirin bacci, ya haye lallausan gadon shi. Bayan ya sha maganinsa ya kwanta, ko minti 5 ba a yi ba bacci ya fara fusgarsa. Maryama, ni fa Umma ina ganin sai mun je plan B. Har fa yanzu shiru kake ji aikin malamin nan kamar an aiki bawa garinsu. Kusan sati ɗaya kenan fa ba wani labari. Daɗina da ke gaggawa shalele. Ba wani gaggawa Umma, ya kamata mu sa himma kar wankin hula ya kai mu dare. Hakan ma ba za ta faru ba Maryama. Matuƙar ina raye ki sani irin wannan aikin ba a yi masa garaje, ki ƙara haƙuri mu ba shi kwana 20 ɗin mu gani. Na ji, amma ina son ki sani ranar da kwana 20 ya cika, matuƙar aikin bokanki bai yi aiki ba, a ranar za a tura ta ƙiyama, kin yarda? Idan dai wannan ne babu damuwa, na yarda. In ban da abinki me zai saka na ƙi yarda tunda ba ƙanwar gyatumata ba ce. Nafisa da tun ɗazun ta shigo kuma ta ji duk abin da suke cewa ta ce, Allah ka shiryar da bayinka idan suna da rabon shiryuwa. Ka kare bayinka da ba su ji ba ba su gani ba. Ana ƙoƙarin zaluntar su. Maryama ta hayyako mata, ke shegiya, da wa kike? Wanda nake da shi ya san kansa, ko kin ji na ambaci suna? Duk wanda ya tsargu, sannan ni ba shegiya ba ce, da uwata da ubana kin fi kowa sanin su. Mari Maryama ta tafi da niyyar kai mata, Umma Hauwa ta dakatar da ita. Umma, baki ji maganar banzar da yarinyar nan ke gaya min ba ne za ki dakatar da ni? Na lura da take-takenta tun ba yau ba, ta gama raina ni, ba ta ganin girmana. Aure shi ne martaba da darajar mace. Idan kina son na dinga ganin girmanki kamar yadda nake a baya, ki koma gidan mijinki ki yi jinyar cutar da kuka saka masa. Sannan ki sani Allah ba zai bar ku ba sai ya bi wa waɗanda kuka zalunta haƙƙinsu. Akwai ranar ƙin dillanci, ku saka hakan a ranku. Kullu nafsin za'iqatul maut, ko da yake ba islamiyya kaico. Duk mai rai mamaci ne, komi son ku da duniya sai kun bar ta kun je gurin mai sammai da ƙasai. Matuƙar ba ku nemi yafiyar waɗanda kuka cutar ba, tun a ƙabari za ku fara karɓar sakamakon munanan ayyukanku. Shashashar banza. Ƙabarinmu ɗaya da ke ne? Idan ke kike ba da aljanna, idan muka zo shiga ki hana mu. Allah ya kiyaye ƙabarinmu ya zama guda, kowa da nasa. Ko a lahirar ma nafsi-nafsi ake. Wataƙil ma har a ƙare hisabi ba zan haɗu da ku ba. Idan ba shaidun miyagun ayyukanku aka tsayar da ni ba, ƙila a sannan ne za mu gana ko shi wataƙil ne ba tabbaci. Aljanna kuma ba ni ke bayarwa ba. Kuma idan aka ƙaddara za ku shiga, ban isa na hana hakan faruwa ba domin hakan shi ne fatana. Amma ki sani mai bayar da aljannar shi ne wanda kuke wa shirka kuna haɗa shi da wani ba tare da jin kunyarsa ko tsoronsa ba. Alhali yana sama yana kallon ku kuma yana sauraron duk wani makirci, tuggu, sharri, shirka da kuke ƙullawa da ma wanda kuke aikatawa. Inna Allaha sami'un basir. Duk wani motsinku yana kan idon mai bayar da aljanna wanda ya yi duniya da abin da ke cikinta, ya yi ku, ya yi ku, ya yi mutanen da kuke zalunta. Ta ya kuke tunanin zai yafe haƙƙin waɗanda kuka cutar? Kun yi shirka, kun haddasa, kun haɗa shi da wani, a hakan kuke tunanin aljanna ba tare da kun tuba ba? Umma Hauwa ta ce, Nafisat, ki bar ɗakin nan kar na miki mugun baki. Daga faɗar gaskiya sai mugun baki? Allah ya kyauta. Ko yanzu akwai lokacin tuba a gare ku tun kafin mala'ikan mutuwa ya riske ku. Duka Maryama ta kawo mata ta bar ɗakin da gudu. Ƙaramar shaiɗaniya, ni za ki yi wa wa'azi? Tun ina ƙarama nake jin shi a rediyo. A raina na ce duk wasu shaiɗanu suna bayan ku. Allah ka sa mu cika da imani mu mutu ba tare da haƙƙin kowa a kanmu ba. Alfarmar mai alfarma na biyu na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Aliyu Haidar, me yasa ka tsaya sweetheart?
Ni ce Amrarka. Ba za ka ƙaraso gare ni ba. Amra, na'am ya zaki. Buɗe mata hannuwa ya da niyyar ta zo ya rungume ta, sai ga wata yarinya mai kama da ita sak a bayansa. With a baby face tana cewa, ya kake ƙoƙarin hugging ɗinta? Sweetheart, look at me, ni ce Amrar ba ita ba. Ƙarya take, ni ce Amra. Ita ke ƙarya, ni ce Amrarka. Sweetheart, ɗayar ta faɗa. Ɗayar ma ta ce sweetheart. Amra, ya farka da suna a bakin shi. Kallonsa Suhailat ta yi ganin yanayin da ya farka saɓanin yadda yake tashi bacci a kowane lokaci. Murmushi ta yi ta maimaita sunan Amra. Nice name. Barin chatting ɗinta ta yi ta kalle shi har yanzu murmushi a fuskar ta ce, da alama babe ka shirya ƙara aure, shi yasa kake calling sunan wata a baccinka. Wace mai sa'ar ce ta yi nasarar saka baby na dream a kanta har ya farka lokacin tashinsa bai yi ba? Ko kallo bata ishe shi ba. Ɗauke idanun shi daga kan agogon bango da ke ɗakin, almost ƙarfe 2 na dare, which means ya jima yana bacci. He is thinking yaushe ma ta shigo masa bedroom. Baby, if you cannot keep quiet, get out please. Me yayi zafi? Ta ƙarasa tana ci gaba da chatting. Bayan mun yi sallar subahi na fara aikin da na san wajibi ne a gare ni tun ina yarinya, amma innarmu ta dakatar da ni wai yaushe na ji sauƙin da zan fara aiki. Na bar shi kawai, ita ce za ta yi. Gardama da manya ba halina ba ne, na so na nuna ƙiyawata ga hakan. Ta ce min ba ta son musu, na je na kwanta kafin rana ta fito. Ina buƙatar hutu saboda jikina ya ƙarasa warwarewa. Abun kamar almara, ba don raina ya so ba na je na kwanta kamar yadda ta ce. ‘Yan kwanakin da na yi hospital na fara sabawa da baccin safe, amma a yanzun da nake gida da ƙyar ya ɗauke ni, duk sai nake jin wani iri. Da taimakon maganin da na sha na ɗau dogon lokaci ina bacci, ban farka ba sai guraren ƙarfe 9 da wani abu na safe. Time ɗin su Mama Karima har sun iso. Ruwan wanka innarmu ta kawo min bayan ta sirka su da ruwan zafi. Wai na je na watsa ko zan ji daɗin jikina. Da kallo na bi ta, abubuwanta har sun fara bani tsoro, sun daina bani mamaki. Kamar ba innarmu Saude da na sani ba. Ƙara kallon gidanmu na yi, tabbas kamar an sauya shi lokacin da na kwanta asibiti, domin gidan namu ya sauya, ya rage tarkace. Ga shi an yi sabon fenti da daɓe, an gyara ɗakin Baffa wanda tun jiya da daddare na lura da hakan. An ƙara ɗaki a gidan, shi ne Mama Yalwa da Dada ke ciki. Abubuwa da dama sun sauya har da banɗakin gidanmu. Bayan na yi wanka Inna ta kawo min kayan kari. Lokacin su Mama na ɗakinmu. Ta girke a gabana shayi da biredi, sai kunu da ƙosai da madara. Duk wanda nake son sha. Taɓe baki Mama Karima ta yi ta ce, a yi dai mu gani idan tusa na hura wuta. Ba tare da ta tanka wa Mama Karima ba ta fita daga ɗakin, amma da a da ne sai an yi ƙaramin yaƙi a kan wannan maganar kawai. Fita Inna Saude ta yi daga gidan tsawon awa guda da rabi, sai ga ta ta dawo fuskar nan kamar jiya. Ba alamar damuwa. Hannunta ɗauke da kayan miya da ta biyo da su a waje. Mutane sai shigowa suke suna wa Aliya ya jiki. Wasu don Allah suke zuwa, wasu kuma gulma da ganin ƙwaƙwaf ke kawo su. Haka ta yi girkinta ba wani mita ko ƙananun maganganun da take, matuƙar ya kasance ita ce za ta girka abinci kuma ga baƙi. Ba ta son hakan ko kaɗan, amma yau ita ce ke girki cikin annashuwa. Kamar yadda ta hana ni yin kowane aiki, hakan ta hana ni wannan. Tana cikin sharar gidan sai ga su Salmat sun dawo. Sharar ta bar musu ta nufi kicin ta shiga raba abinci. Ta saka wa kowa. Bayan ta yi wanka ta sauya kaya ta fake a tsakar gidan kamar mai jiran shigowar wani da ‘yar wayarta tana sauraron waƙoƙi a gidan rediyo. Inna Laure, gaskiya ni Inna ba za ki hana ni zuwa duba Adda Agla ba, tunda ban isa na hana ki ba sai ki je. Hindatu ta ce, ni na kasa fuskantar wannan Aliyar, ƙanwar uwarki ce ko ƙanwar ubanki? Ba ƙanwar uwata ba ce kuma ba ƙanwar ubana ba ce, amma yayar aminiyata ce tun ƙuruciya. Inna Laure ta ƙara cewa, sai na gani idan ban isa da ke ba. Ni fa ban ce ba ki isa da ni ba Inna. Kawai abin da na gani ba fa ni ce na ci amanar ƙawancenmu ni da Salmat ba. Ballantana na ji kunya ko shakkun zuwa gidan. Ke ce kika ci amanar amintarku da Inna Saude. To don me hakan zai shafe mu ni da Salmat? Kin san Allah ki ɓace min da gani.
Maganar gaskiya ni ba a kyauta min a gidan nan. Amma ai ita Anty Hindatun duk abin da take so yi take, ko kin hana ta sai ta yi, sannan baki mata faɗa, ba kya yi mata faɗa. Amma ni da ba a so, ko ni ce da gaskiya sai a tauye ni. Kuma insha Allahu sai na dubo Adda Agla ko ba yau ba. Ta ƙarasa tana fita daga gidan baki ɗaya. Azima Umman Khalil ta yi farin ciki sosai na ganin aminiyarta Aliya wacce suka kwashe tsawon shekara guda ba su haɗu da junansu ba. Aliya ma ta yi farin cikin ganin Azima sosai, sannan kuma ta yi mamakin ganinta a gidan nasu. Azima ta ba wa Aliya haƙuri kan rashin zuwanta asibiti dubiya. Wallahi ba ta samu labari ba sai jiya da daddare. Ta yi mata jaje gami da abin da ya faru tare da yi mata addu'ar Ubangiji ya ba ta wanda ya fi wancan. Ya ba ta wanda zai so ta kamar rayuwarsa, ya ƙaunace ta da dukkan zuciyarsa, ya kula da ita, ya cike mata gurbin mahaifiya. Muna tsakiyar fira bayan ta gaya min damuwarta na bata shawarwarin da nake ganin za su taimake ta a duniya da lahira. Muka ji kamar hayaniya a waje, bayan wani lokaci muka ji tsit. Muna nan zaune Inna Saude ta shigo tare da baƙi. Gaida su ne haka ma Azima, da farko ban fuskanci su waye ba ne, sai daga baya na fahimci cewa mahaifiyar su Batul ce tare da wasu matan. Sun min ya jiki, na amsa musu alhamdulillah. Ɗakin ya shiru sai Inna Saude da ke jan su da fira. Sun ɗan jima kafin suka miƙe tare da ajiye wata leda a gabana da kuɗi. Suka fita suna Allah ƙara sauƙi, suka bar ni da thinking. Na ji su Mama Yalwa na musu magana, ba na jin abin da suke cewa, amma ko menene suke faɗa ba abu ba ne mai daɗi. Kallo na Azima ta yi fuskarta da alamun tambaya kafin ta ce, su waye waɗannan mutanen hala? Mahaifiyar Kabir ce, sauran kuma ban san su ba. Kabir i, ba sunan wannan mara mutuncin ba ne? Na yi murmushi, ikon Allah. Su kuma me ya kawo su, ko dama kuna da relationship da su ne? A'a, amma akwai su da ƙarfin hali. Ko so suke su gyara kuskuren da ɗansu ya aikata ne? Oho. Amma lamarin nan ya bani mamaki, kuma na ga Inna Saude sai nan nan take da su. Ban ce komai ba ta ce Allah ya kyauta. A zuciyata na ce amin. Ko ni kaina abin ya bani mamaki, ta ya suka samu labarin an sallamo ni daga asibiti. Bayan fitar su Mama Karima ta dinga faɗa kamar ba gobe. Wannan abin ba ƙaramin ɓata musu rai ya yi ba. Shin wace alaƙa ce tsakaninsu da waɗancan mutanen ne da ba za su iya ƙyale su ba? Uban waye ya sanar da su cewa an sallamo mai tsada daga asibiti? Wa yake kwashe sirrin gidanmu yana kai musu? Ko ɗan CID gare su ko dai CID gare su cikin gidan nan? Aure ne ɗansu ya ce baya yi kuma an fasa, dama shi ne ya haɗa kuma ya raba, to me ya rage da za su dinga sako kansu a al'amarin gida? Duk wani take-take da shishshigin da suke su sani ba wata alaƙa da za ta shiga tsakaninsu. Idan ma so suke su gyara abin da ya riga ya faru, su sani har abada Aliya ba za ta shiga gidansu da sunan suruka ba. Aure ne dai, su kansu suna farin ciki da godiya ga Ubangiji da ya tsaida shi ya hana faruwarsa, ya ceci marainiyarsa daga shiga hannun mu.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.